Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin ɗan waye.
Ki lokacin sallah yayi. Ki je ki samu ki arwala ki sallah, sai ki ɗora da sauran addu'o'i. Ni ma zan je in yi arwala in tafi masallaci. Daga nan kuma zan wuce gidan mama. Kin san na kai Khalifa ɗazu lokacin mama ba ta nan. To sai na ce ya zauna ya jira ta, in ya so na dawo. To yanzu daga can in Allah da zan wuce in je sai in ɗauko shi. In ya so sai mu dawo gida tare.
Gidan mama kuma?
Eh, gidan maman fa. To me din na ga kin shiga wani firgici? Ko shi ma gidan maman tawa ba zan je ba.
Dama ina so ne in gaya maka. Yanzu da ka ga na je ɗauko ruwa, na buɗe firij ɗin kenan na ji kukan mage. Na duba ko ina ban ganta ba. Kuma dama ka sani cewar ba na son mage. Tsoronta nake ji. Sanadiyyar ba na son magen nan ya sa maƙotana suna kiwonta. Amma yanzu sun daina saboda ni. Don Allah Kamis, kar ka fita ka bar ni gidan nan ni kaɗai, tsoro nake ji wallahi.
Kin ga wannan dalilin? To shine dalilin da yasa nake ce miki baki da lafiya. Amma sai ki rinƙa jin haushi. Banda abinki, menene ya haɗa mage da firij wurin da yake a rufe? Kin ga wannan duk alamu ne na rashin lafiya. Kada ki damu, ba abin da zai faru insha Allah.
Kamis, ni dai ba zan fasa ce maka lafiya ta ƙalau ba. Ya rage naka, ka yarda ko kar ka yarda.
To, shikenan, tunda haka kika faɗa. Bari in je ni dai in yi sallar.
Salamu alaikum, ƙawata. Ina godiya da wannan rufa min asirin da kika yi. Wallahi zuciyata ta kusa bugawa yayin da Kamis ya ce da ni ke kika kira shi da kanki.
A'a Fatima, kada ki ɗauka wannan a matsayin barazana nake, kin riga kin san ni farin sani tun muna yara. Duk abin da nace zan yi wallahi sai na yi. Ko me zai faru kin san bana shakka. Ganin alert ɗinki ya shigo wayata a lokacin da nake shirin faɗawa Kamis abin da ke zuciyata. Yasa na sauya magana ta, amma wallahi azum ba dan na ga alert ɗin nan ba, da sai na tona duk duniya ta ji. Amma idan kina ganin da wasa nake, dan Allah ki karya min sharaɗi na idan na kira ki nan gaba, za ki tabbatar da wace ce Jidda.
Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Ya Allah, ka cire ni daga tarkon wannan shu'umar.
Na rikice ina da tambaya, ɗan waye.
Malam, salamu alaikum. Malam Kamis, gida lafiya?
Assalamu alaikum. Ina gajiya. Lafiya alhamdulillah.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Ya jama'a?
Alhamdulillah.
Wato yanzu iyalin na take ta gaya min cewa ka je bana nan.
Wallahi na je ya fi so shurin masaki.
Ayyuka ne wallahi sai a hankali. Na ce to bari yin ƙasa a gwiwa ba, bari in zo in ji ko mene yake faruwa.
Allah sarki. Ai na yi mamaki da na ganka. Wallahi duk tunanina ba za ka iya gane wannan gidan ba.
Na'am. Haba Malam Kamis, ka manta da ni aka ɗauke siyan filin nan, aka gina shi, har aurenka muka yi hidindimin aurenka kuma a ce in manta wannan anguwar Malam Kamis.
Kuma fa haka ne.
Haba Malam Kamis, haba.
Kai Allah sarki.
To, na'am.
To yanzu mu shiga daga ciki ko?
Sai mu karasa bayanan kenan.
Eh yawwa shine eh to mu shiga yawwa.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Masha Allah. Na'am, masha Allah. Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Masha Allah.
Na gajiya.
Gida lafiya?
Ya ƙoƙari.
Ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah.
Ya iyalan naka?
Wallahi iyalai na alhamdulillah dai.
Kwana biyu.
Wallahi gaba ɗaya saduwa ta yi wahala.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa.
Kai sannu fa, sannu fa, sannu fa.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Wallahi kai ai tunda abubuwa na yanayin malantaka ku ya shige ma gaba kuma shikenan sai ka ɓuya.
Wallahi, wallahi. Wallahi ayyuka ne suka min yawa. Babu shakka na ji labari kwanaki ka je. To kasancewar ayyuka sun min yawa.
Gaskiya ne.
To yanzu na ga na samu sukuni, na ce to bari in zo in magana mu ga me yake faruwa.
Gaskiya ne.
Na'am.
Ah, kala wannan dai asuwacin har yanzu dai kullum ana dai tare da shi.
Ai shi wakin ai sunna ce, sunna ce.
Eh, Allah sarki.
Masha Allah, masha Allah.
Eh, wallahi
Na'am.
ba wani dalili ba ne ya sa na damu da sai na ganka.
Na'am.
Wata matsala ce da take faruwa a cikin gidana.
Subhanallah, subhanallah.
A cikin gidan nawa ma a kan iyalina.
Subhanallah.
A kan iyalin nawa matata ce kuma tare da ɗana. Wannan abu yana ci min tuwo a ƙwarya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan dalili ya sa na ce ya kamata in nemo ka domin kai ƙwararre ne wajen ba da magunguna da suka danganci iskokai
Na'am. Na'am.
mutanen ɓoye. Saboda ina kyautata zaton dukkanin abubuwan da suke damunta sabga ce ta iskokai.
Na'am. Na'am.
Abin da zai baka mamaki shine tsanar ɗanta suka ɗauka suka tusa mata a cikin zuciyarta.
Na'am. Ya subhanallah.
Wallahi idan ka ga abin da take waɗannan kai ka yi mamaki, banda kyara, duka, zagi, duk wani abu na cin mutunci da ka sani haka take wa wannan yaron.
Ya subhanallah.
In ka ga yaron nan za ka tausaya masa yadda ka san ɗan tsuntuwa.
Na'am.
Kai ko ɗan tsuntuwa ne bai dace a ce an yi masa abin da take masa ba.
Na'am.
Tunda har aka tsince shi kuma aka ɗauke shi, kaga ya kamata a bashi kulawa.
Na'am.
Yaro ɗan ƙarami in ka ga yadda yake zub da hawaye da tagumi da tunani, wai ɗan wannan yaron Khalifa har ya san tagumi da tunani, baya sakewa a cikin gida, shi da gidan ubansa. So wannan dalili ya sa na ce gaskiya ya kamata in nemo ka da taimakon Allah da taimakonka a samu ta samu lafiya.
Wannan haka yake. A duk wanda ya ji wannan bayani naka dole ya tausaya maka. Kuma gaskiya in Allah so yarda zan yi iya ƙoƙari na ga cewa na taimake ka cikin wannan al'amari. Kuma in Allah so yarda za mu iya yin mu iya ƙoƙarin mu mu ga cewa ta fita daga cikin wannan al'amari. In Allah so yarda kar ka ɗaga hankalinka. Insha Allah wannan an yi an wuce in Allah so yarda.
Alhamdulillah.
Insha Allah zan yi ƙoƙari in ga cewa ta fita daga cikin wannan hali in Allah so yarda.
Alhamdulillah.
Kar ka ɗaga hankalinka. A yanzu abin da nake so da kai a karin Malam Kamis, ka shiga ka gaya mata ta yi alwala ta fito.
To insha Allah. Kai.
A je a ce mata ta fito.
To alhamdulillah. Fatima, tashi ki je ki alwala, ki kuma ɗauko hijabi. Ustaz yana falo yana jiran mu.
Waye kuma Ustaz?
Ustaz mana, wannan abokin nawa da ake sa wa'azinsa a gidan TV. Har kike cewa ya cika gwalangwaso a wa'azi. Shi mana ai na gaya miki dama za mu zo tare da shi akan maganar addu'a ki ko?
Cewa za ka yi wanda ya ƙoƙarin raba abin da Allah ya haɗa.
Kamar ya?
Eh mana, ka manta kai da bakinka ka faɗa min a duk cikin abokanka shi ne ya baka shawarar cewa ka rabu da ni? Tunda ba ni kaɗai ba ce mace. Idan ka manta, to ni ban manta ba.
Haba Fatima. Yanzu abin kusan shekara 10 Shine har yanzu baki manta ba? Yanzu ba gashi muna tare ba? Maganar shi ta sa mun rabu ne? Ba ta sa mun rabu ba. Gashi nan muna tare da ni da ke har izuwa wannan lokaci. Kuma ke ma da kike wannan maganar, ai ba haka ya ce kawai na rabu da ke ba. Iyayenmu ne ya ga sun ɗauki zafi akan yanayin rikicin da ake ciki. Wannan shine dalilin da ya sa. Kin ga Fatima, ko ma dai menene yanzu ya wuce. Kawai ki tashi ki je ki yo alwala, ki sako hijabi. Yana nan a falo, yana jira.
Alwala kuma? Da sanya hijabi? Shi ɗin wani mala'ika ne ko kuma gawurtaccen waliyi? Da ganin shi sai an tsarkaka ko an suturta?
Babu ko ɗaya. Kawai dai ki yi abin da na ce miki. Taso mu je.
Tunda ba ko ɗaya ba ne a cikin abin da ka lissafa. To kaga kenan mutum ne kamar ni. Don haka shi ma ya je ya yi alwala kafin ya gan ni.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye? Uwa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Uwa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya ci. Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya. Da Allah ajabi cikin wanga rayuwa, ina ta nazari ku.
Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin Ɗan Waye.